Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Aisha, sai muke jin magana wani sako mara daɗi. Yanzu Ahmad za a yi wa haka? Aisha, bana zargin ki da zaki iya a haɗa baki da ki a yi wa Ahmad haka. To amma kin san ɗan adam tara iki bai cika goma ba, ko ba haka ba? Ya gaya min ya ce ga abin da ifaru, ga abin da ifaru, ana nema a juya miki hankali. Mutanen nan sun zo sun ɗauke ki. Wannan mutumin mawaƙi ne, ba wata cikakkiyar sana'a ce da shi ba, waƙa iki. Kuma mawaƙan akwai waɗanda suke samun abin da suke samu, amma shi a cikin mawaƙan yaran studio ne. Kin gani? Ba wani mawaƙi ba ne cikakke, waƙa ike yi i wannan i wannan. To kuma shi ne wanda za a ce ya fi wanda yake sana'a? Eh, mutumin nan gyara ike yi, kowa ya san mai gyara, in ba mai gyara ba za a hau mota ba, ko ba haka ba? To waƙa kuma fa?
Wallahi na fi kowa takaicin abin nan da ya faru. Kawai dai dan an ga mahaifin ba ta da rai ne sun ga yanzu sai da suka yi da mu shi ne. Amma ni fa na gaya mai ni ba san shi nake ba, zan taɓa amincewa ba.
To amma ni dama abin da aka ba mutum riƙon amana, ai ba cewa aka yi gashi an siyar ma ko an baka kai ikon da kake so akan abu ba. Shi gani yake kamar tunda kin zo gidansu ai shi yake da wuka, shi yake da nama. Da zai ce yana son kin ma ki ce a'a, zai iya ɗaukar wani matakin maybe.
Har gaya mai nace ka san fa neman aure cikin neman haramun ne, sai nuna min shi fa babu ruwan shi, ai kawai shi yanzu so na yake yi, buƙatar shi kawai na amince mai.
To wallahi tunda kika gaya masa haka kika ga bai karɓa ba, to ina jin ba wani cikakken ilimi ne da shi ba. An ce ma nema cikin neman haramun ne, ba kyau, ba a yi, ba a so, ko ba haka ba? Ice sai yayi. To mu kuma in Allah da sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi, ke kuma ki canja masa fuska a gidan. Kar ki sake sakan masa fuska.
Da gidan antina ma nace zan koma, to ita ma na je ta ban haƙuri, ta ce na yi haƙuri, ai gaba suke da mu. Na yi haƙuri.
Yawwa, ina wayo, ina ma ki koma gidan antin. Kawai a ban masu gidansu.
To ba ya ce zan yi, ni ce karama sai ya ce suka ce da ni.
To wallahi ina mai baki shawara ki canja musu fuska, in suka ga sun kasa samun walwalaki zai iya canja kudirinsa.
Allah.
Allah, ki canja fuska. Canja fuska, ba wani nishadi. In an sa ki aiki ki dinga yi ranki a turbine, in wanke wanke ne ki dinga bari da kwanuka. Ki wanke bai wanko ba, ki dan wani jaga-jaga da a ce zo ki ba gidan nan. Kina barin gidan shikenan.
Kana ganin in na ba hakan zan samu mafita?
Shine mafita. Ki hakan wallahi, wallahi ki hakan. Shi ma in ya zo ki ɓata rai, ita ma ki nuna mata wannan. Ba nan take aikin asibiti ba, mu fa ƴan unguwa ne. Aikin asibiti take yi, kuma aikin asibitin ma goge-gogen jini take yi.
To sai an magana a ce wai ai yarinya mai tarbiyya in suka yi min kawai sun san zan yadda. Amma mutum dole.
A kar ki ce ni na gaya miki wannan, kawai ki canja musu ma'ana.
Assalamu alaikum.
Lafiya ya na ga ka shigo na gan ka firkice.
Wallahi mama, abin da ya ba daɗi. Na ji na yi magana da Aisha ne akan maganar mu da ita, sai take nuna min cewa da dukkan alamu wannan maganar tsakaninta da Khalid dai shi za ta aura.
Me?
Wallahi mama, gidan ɓanwar wannan ɗinta da aka kai ta.
Gidan ruko ne da aka kai ta.
Nan.
A lallai ma wa'innan mutane. Gidan ruko?
To wallahi wai Khalid dai dan mutum ya ce shi ne ke son ta, wai shi kuma sun ba magana shi ita za ta aura.
Shi za ta aura?
Shi yasa na ce to ƙwarin zo in gaya miki don duk abin da matakin da ya kamata a ce mun ɗauka mun ɗauke shi.
Ai matakin ne na riga na ɗauka. Cap ita lallai ma. To bari ka ji. Duk zuwan da kake yi kana zance da ita. Ai ka san kuka gama zance?
Idan kuka yi sallama ka da kana gaya min ka bata kaza, na rubuta. Duk kuɗaɗen zancen da kake bata da ka in ka da kana gaya min na rubutawa, sannan da kuɗin aure da muka kai da na sa rana da ko menene to a rubuce yake. To wallahi ba za mu yi aikin banza ba. Bari gaya maka, zan jan lalubo takarda ma tana ƙarƙashin akwati, zan jan lalubo fito da ita, ba zai yi ba. Duk sai sun biya mu in dai suna son kwanciyar hankali. Haka kawai.
To shine da ya kamata ya ce bara dai yanzu dai in naje na dawo duk abin da ya kamata muka tattauna sai kawai ki ɗau matakin da ya kamata a ɗauka.
Je ka dama, ni yanzu na fasa ma sharar ɗaki zan koma. Mu za su ci wa fuska su gama cin kuɗin mu su ce za su tatse mu gaba ɗaya su ba mu, ba zai yi ba. Bari ma shiga ɗaki, duk sai sun biya mu daga A har Z in ji bature, duk kuɗin da muka kashe musu duk sai sun biya mu.
Na bar ki lafiya.
Aisha.
Yayin kana ta farin ciki yau da nishaɗi kamar wanda aka yi albishir da wani abu.
A'a. To ai dole ne nishaɗi. Tunda abin da nake nema ne na biki na biki na biki sai na ga kwata-kwata ban same shi ba. Amma kuma sai yanzu na ga wai gashi wai har in ma baki ganna a rayuwarki ba har sai hankalin ke tashi a rayuwa a duniya. Ya aka yi haka?
Kawai dai yaya ka san komai na duniya yana da iyaka. Kawai ni Allah ne ya kawo lokacin abu.
Ba wani kawai fa. Na miki bayani wancan ya ji ya miki huɗu ba kina ganin cewa kaman huɗu ba za ta fita. Ni kuma na san da cewa kan ki samu namijin da zai magana in dai zan yi. To in dai za a bani in yi magana, ha to sai dai wani kuma.
Yayi ba da mantuwa duk wannan ya wuce, yanzu ba gashi ya riga da kuma ya zama tarihi ba.
Aisha, kin san me nake so da ke? Waccan makarantar da kike zuwa ta waccan unguwar gaskiya ta yi nisa. Ina so zan canja miki makaranta ki dawo nan kusa kusa wanda kin ga ana tashi kawai gida za ki tafi. Kin ga in ya so ma idan ya saba ganin ki ne a waccan makarantar to kin ga yanzu ba yadda za a iya ganki bare ma wani abu ya faru.
Yayi na harko jirgin ka. Ka ce min kishi kake yi kawai, ba wai maganar makaranta ta yi nisa ba. Kan na rinka zuwa mun ga haɗuwa da Ahmad shine kawai magana.
To ki yanzu misali a ganin ki idan na kishi akan ki na yi laifi ne?
Yaya za ni sai dan kayi kishi na kayi laifi? Ai ni buri na a koda yaushe na aure mijin da yake kishi ne. Dan na san zan samu kulawar shi.
To idan kina ganin cewa in daina kishi akan ki ko a'a kishin da nake ba daidai ba ne shikenan. Daman ke ce ba kiya kishi akai na irin baki damu ba.
Ta. Kai dai Allah ya kiyaye ɓacin ranar kan na ganka da ta budurwa.
To me zai faru?
Wallahi sai rungume ta mun faɗa biyu nan ta.
Bene? Gaskiya ne. To ba zai ma faru ba.
To shikenan, Allah dai ya kiyaye.
Ki dai kula kawai.
Wa kamar ya ka daga musu kafa. Wallahi tallahi ban goyi bayan ka ce wai za a bari sai wani lokaci ko a wallahi duk wahalar da kai sai an biya ka.
To ai da Hausa na ma dan bas dan tazara zan fi kama su a hannu shine kawai.
Wallahi ta abin da ka kashe sai an biya ka. Kar ka yadda idan ka tsaya kana daga musu kafa sai a zo a yi bikinta kai ba a biya ka ba. Wallahi duk wahalar da ka san kai wallahi sai an biya ka. Haka mutane suke. Yayin da kana ka daga kafa kake neman zaka dinga wani laushi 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 sai su zo su ma tubus tubus. Wallahi sai an biya ka. Na goyi da bayan wallahi sai an biya ka.
To shikenan ba komai, ni ma na dan mataki akan su kawai so nake wani dan lokaci da amma tun da ka nuna mun ma a fito da abin gaba ɗaya in datse su biya ni gaba ɗaya haka zan yi tun da kawai a baran baran shi suke buƙata kawai haka za a yi shikenan kawai.
Kar ka sake ka yadda ba zuga ka nake ba amma wallahi ka yadda. Wannan wace irin rayuwa ce, wace irin danyen hukunci ne wannan? Mutane ba tausayi a raba ku kuma a zo a ce wani waye waye. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi sai an biya ka. Allah sai an biya Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Aishatu. Shara kike yi?
Salamu alaikum.
Yawwa sannu.
Yawwa.
Ina
Lafiya Shatu, ya gida?
Aisha, ya gida?
Wallahi lafiya.
Ashe nan kuka dawo.
Wallahi nan.
Gida wadatacce haka?
Ba gashi ka ganta ba wai ba sai ka tambaya ba ai. In ganin ido ma ya isa amsa ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. Eh, Hajiya ba ta nan ne?
Wallahi Hajiya ta tafi aiki wallahi.
To kuma yau ba za mu iya samun ta ba ko za mu sake wata rana, wani lokaci za ta dawo?
Gaskiya bana tunanin za ta dawo yau dan ina tunanin aikin kwana za ta yi sai dai gobe.
Aikin kwana? To shi kenan gobe ma da sassafe.
Amma umma, ya kamata mai yarinyar nan cikakken bayani, ko ba haka ba?
A'a, wannan mu da yarinya, wannan bayani za mu yi wannan mutsitsiyar yarinya tsakani da Allah kai ma dai. Ai magana ita da mamanta za mu yi. Da maman Aisha za mu yi wannan bayani. Mu koma mu je. A'a, lafiya kalau. Ki ce mata za mu zo gobe da wuri-wuri. Karfe 6 na safe za mu zo gobe insha Allah.
Ko ki dawo ke kadai ko kuma wallahi in rako ki.
A'a, ni kaɗai ma zan dawo gobe da sassafe.
To shikenan, za ta dawo. Akwai magana, za ta dawo. Ki gaya mata za ta dawo.
Eh, zan dawo, ki gaya mata. Amma ba wai tashin hankali ba ne ba fa, kai ki zo ki ruru, ki tai mata da hankali, ki firkitar da ita ta zo ta dinga tunanin ko wani abin ne. Kawai dai za mu zo gobe. Zan zo ma gobe ni kaɗai ƙarfe 6 da sassafe.
To ki gaida gida.
Yawwa gida ya.
Anti na wani?
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Lafiya lau, maman ba ta nan?
Wallahi an kira ta aiki tun safe ta tafi asibiti.
Malala, dama Aisha wurin ke na zo. Kin ga dai mahaifiyarmu Allah ya mata rasuwa. Don haka ina son ki riƙe maraicin ki, ki san dai ke marainiya ce. Kin gani dai a gidan aure nake. Kuma sannan ina son ki ci gaba da zuwa makarantar ki akan lokaci. Kuma ki riƙe maraicin ki, ba ruwanki da kule-kulen samari da sauransu.
Insha Allah anti. Kuma wallahi kin ga dai ban daɗe da gidan nan ba, amma suna nuna min so da kulawa fiye da yadda kike tunani. Kamar su suka haife ni.
Alhamdulillah. Allah sarki. Na san gaskiya daman ba ta da matsala. Za ta riƙe ki hannu biyu sosai. Kuma sannan ke ma ki kasance ki ɗauke ta a matsayin uwar da ta haife ki. Kin gane? In kika ɗauke ta a matsayin uwa, ni na san babu abin da za ta gaza miki. Don haka kar ki bata matsala, kuma ki riƙe maraicin ki sosai dai kamar yadda dai nake gaya miki ni dai ba. Kuma maganar karatun ki, duk sanda kike buƙatar taimako ki mun magana, insha Allah zan taimaka miki.
Wallahi idan jiya ya Khalid ma baki ga kayan da ya siyo min ba, sababbi masu kyau.
Allah sarki, ki ba komai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai ban zaki.
Gaskiya yanzu zan tafi, kin san ya kusa dawowa daga ofis, kuma in ya dawo bana nan kin ga akwai matsala.
In Allah ya yarda ni ma zan zo cikin satin nan.
To shi kenan Aisha, Allah ya kawo min ke lafiya.
Amin.
Barka da zuwa.
Sannu fa maman Aisha. Kwana da yawa, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Lafiya galau.
Ya ibada kuma?
Lafiya galau.
To sannu mu je.
Sannu. Amma mama Aisha mun taɓa haɗuwa da ke, amma na kaman baki gane ni ba.
Wallahi gaskiya ban gane ki ba.
Mama Ahmed ce, saurayin Aisha.
A'a, to sannu da zuwa, sai yanzu na ɗau fuska.
Allah sarki.
A ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, sannu.
Sannu da zuwa. Yawa.
Magana ce nake ji wai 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 wai. Ni kuma gaskiya ba na yarda da magana. Sai na zo na gane wa idanuna, na ji wa kunnuwa na san yadda zan yarda da magana. Wai shin da gaske maman Aisha an yi wa Aisha mijin aure?
Eh, haka ne, an yi mata mijin aure.
Ahmed ne zo ya same ni, itare ne zo ya same ni ke gaya min wannan magana. To shine kuma kin san Ahmed da Aisha sun daɗe suna soyayya. Kuma Ahmed ya yi wa Aisha wahalhalu kala-kala, ya kashe mata kuɗaɗe da yawa. Shine to muka rubuto duk kuɗaɗen da Ahmed ya kashe wa Aisha. Muka ce to bari mu kawo muku ku biya mu. Gashi.
To
Kika buɗe tsakiyar zaki.
na gani kuma har da kuɗin zance. To ai kuɗin zance ba shi a cikin wannan, bai kamata a ce yana cikin wannan ba. Saboda ba don komai ba, kuɗin da ya ba mu na sa rana, na ganin waye, na menene, duk shi za a biya shi da sadakinsa. Amma maganan kuɗin zance tsakanin shi da yarinya ne. Saboda shi ma ta ya ɓata mata lokaci, ta tsaya ta ɓata lokacin ta yi zance da shi, kuma wannan kuɗin zance tsakanin shi ne da ita, ya bata ne kyauta ba rubutai ba. Amma wanda ya kawo na sa rana, na gaisuwan uwa da waye-waye duk da ya biya, wannan za a biya shi insha Allahu. Kuma duk da haka wannan takarda da na karɓa, kin san ni kaɗai ba zan iya yanke hukunci a kansa ba. Dole ina da na gaba da ni, sai na je na kai musu maganan da suka yi ko kuma abin da suka yanke hukunci a kai, zan neme ki sannan in sanar da ke a cikin al'amarin, kin ji.
To, Mama Aisha, kamar da kika faɗa, kika ce kina da na gaba da ke, ki ba su wannan takarda ki musu bayani. Duk abin da suka ce sai ki kira ki sanar da ni, amma fa mu gaskiya har kuɗaɗen zancen da ya bata. Saboda Ahmed baya ba Aisha ƙananan kuɗi, duk zancen da za su yi, kuɗaɗe masu yawa yake dumbula ibata. Don haka mun komai da komai muke so a biya mu.
To shi kenan.
Sulhu muka zo nema.
Ba komai.
Kawai a kira ma ba mu kuɗaɗen da aka kashe shine kawai magana.
To ba matsala, godiya muke.
Barin je to. To sai an jima.
To sai an jima.
Ba fa wani rigima ba ne ba dai kawai.
A'a ba ai ba a ce komai ba ai ba matsala ai shi rayuwa idan mutum ya nemi abu idan ba a samu ban kaga kana da buƙatar wani abun ka zaka nema kuma za a baka wani kuma yakan iya ce yafi amma mu ba yafiyan muke buƙata ba za a iya biyan sa ba wannan ba wani abu ba ne.
Neman sauli yawwa. Eh. To ba komai, Allah ya bashi ta gari shine addu'a.
Godiya muke. Amin ya Allah, Allah haɗa kowa da rabon sana alkhairi amin.
A karɓan sana'a alheri. Amin.
Ki gaida gida.
To gida ya.
Yadda mutum ba zai auri ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya ba, to haka nan ba zai auri yarinya wacce suka sha nono ɗaya ba.
الحيض
Malam ya ce abin da ake kira da haila
هو الدم الخارج بنفسه
shi wani jini ne haila da yake fitowa da kankin kansa daga jikin mace, ba fito da shi ake ba, shi ne yake fitowa da kankin kansa, ba wani abu za ta sha don jinin ya zuba ba, da kansa izuba, haka Allah Ubangiji ya halitta su.
من قبل
Yana fitowa ne ta jikin farjin mace,
من تعمل العادة
amma fa sai matar da ta kai matsayin isa yin al'ada.
في مدة
Iyakacin shi wannan jini,
15 يوما.
iyakacinsa gaba ɗayansa baya wuce kwana 15. Idan mace tana yin haila, tana yin kwana 3, nan ne yake irin nan wajen shi ne ke rikitar da maza da kuma rikitar da mata. Sharaɗi na farko, duk miji shi ya kamata ya kula da haƙƙin matarsa dangane da abin da ya shafi jinin haila. Duk ɓarnar da za ta yi abin da ya shafi jinin haila, in ba ta kula da shi tana gyara kamar da shari'a ta ce, laifinsa ne. Saboda haka misali tana yin kwana 3 a jinin hailarta, ran nan aka samu jinin hailan nan sai ya wuce da ita, ya kai kwana 5 bai ɗauke ba, to haila take yi, sunanta mai haila, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, mijinta ba zai je wajenta ba. Dan kana ɗauka cewa iya kwana 3 na kawai shikenan. In dai wannan jinin yana zuba na haila, idan ta kai kwana 10 misali bai tsaya ba, ta kai kwana 12 bai tsaya ba, ta kai kwana 13 bai tsaya ba, ta kai kwana 15 bai tsaya ba, to babu na 16. Don haka idan ta ga ya zo a kwana 16 nan, to ba jinin haila ba. Saboda haka sai ta yi wanka, jinin yana zuba, ta yi sallah, jinin yana zuba, ta je wajen mijinta, jinin yana zuba. Wannan jinin ya zama dammul mustahab, ya zama jinin ciwo. Saboda haka ba sunanta mai haila ba. Za ta ɗauki alkur'ani, za ta je aikin maka, za ta yi ɗawafi, komai za ta yi. Dan kada a samu matsala, mutum yana da wannan jahilci, bai sanar da matarsa ba kuma bai bata ta je makaranta ta sani ba, a riƙa saba Allah. Shi ne abin tsoro.
Assalamu alaikum akarmakallahu.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai. Akarmakallahu. Barka dai.
Malam, yaya aka yi ka shigo makaranta haka a guje? Kana haki, menene ya faru?
Wata mas'ala ce akarmakallahu, dole nan a makaranta na ji wannan karatun. Akwai karatu da aka yi wancan karan. Na kiyaye sai na ji a cikin karatu kana magana cewa idan mutum biyu suka sha nonon uwa ɗaya babu aure a tsakaninsu. To sai na tunani akan wannan, sai na ga cewa na taɓa ganin ko kuma yana nema ya faru a nan makota. Shine na zo in gaya maka.
Ai ko shakka ba, in dai an samu da wacce Da wannan sun sha nono ɗaya, ba kuma sai na lalle na iyayensu ba, wata mata ce daban ta sha da wannan, ta sha da wannan, ko uwar wannan ta shayar da wancan, ko uwar waccan ta shayar da wannan. To tsakanin wannan yarinyar da wannan saurayi babu aure har abada.
To alhamdulillah, akarmukallahu, abin ya zo kan gaba. Wannan abin yana nema ya faru a nan gidan Hajiya Ramatu. Akwai ɗanta Khalid, akwai kuma Aisha wacce aka ɗauko daga wajen mahaifiyarta bayan rasuwar mahaifiyarta, sai aka kawo ta gidan, take a zaune a gidan. To sai Khalid ɗin ya ce yana son ta, zai aure ta. To da aka zo sai abin ya zama kamar wata hayaniya. Daga baya sai aka gane cewa ta shayar da wannan yarinyar lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya kafin rasuwarta, ta shayar da tana karama. Yau wato shine sai aka gaya mata. To hajiyar, abin ya riga ya fito ya bayyana. To shine nake so in tabbatar wannan abin dama shi nake so in samu.
Ka je ka gaya mata lalle wannan aure a dakatar da shi, domin idan aka haɗa wannan auren kamar mutum ne aka bashi ƙanwarsa ta cikinsa ya aura, zaman da za a yi kenan.
A'a, akar muka lawo, ni idan naje na gaya mata za ta ga kamar da wata manufa a raina, ko kuma saboda alaka da abokina Ahmad shine zai aure yarinyar, kamar shiryo abin nai, ko kuma da wata manufa na je na yi bincike akan abin. Shine sai dai in baka ita a waya sai ku yi magana da ita, ka gaya mata gaskiya. Au, tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sati 2 da na je na samu maman Aisha, na yi mata bayani, na miƙa mata takarda. Ta ce dan suka gama tattaunawa za su kira ni. Amma da za su kira ni kenan su biya mu kuɗin mu. To shiru. Shiru kake ji, ba labari, ba waya, ba komai, ba sako, ba ɗan aike, ba komai. Suka ce dan suka tattauna za su kira ni, shiru nake ji har yanzu ba amsa tsakani da Allah. Wani irin abu ne?
Assalamu alaikum. Umma, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya, ya gida?
Lafiya.
Alhamdulillah. Ai gudu na sha. Titi na tsallaka, ina waiwaye waiwaye na tsallaka titi.
Muna nan muna ta tattauna matsaloli wallahi da idame mun gaya maka.
Ake tattauna matsaloli? To na san wannan matsalolin da kuke tattaunawa bai wuce abin da idame mu, wanda ni abin ya ku damu na, ina tunanin akan ka. Kwarai kuwa, zuwa ne ana ta magana, saboda ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Zuwa ne ana ta magana, a ce wannan, a ce wannan, abin yana ta damuna a gida. Sai na samu wani bakin zare dan ƙarami, sai na ja shi na fara dashi, i girma i girmama. Ka san menene? Umma, kin san menene? Zuwa aka ana cewa wai ana tunanin mahaifiyar Khalid ta taba shayar da Aisha lokacin da mahaifiyar Aisha ba ta da lafiya. To da na ji wannan, umma ba abin mamaki ba ne, zai iya yiwuwa an aikata hakan, saboda kin ga relation ne, yan uwansu ne. To sai na ce to wannan abin in samo gaskiyar abin. Muna zuwa sai aka samo abin ya faru. Saboda haka gari yanzu an fara ɗauka, wasu sun sani, wasu ba sani ba. Wallahi umma, wannan abu ya faru.
Kai.
Wallahi ba aure. Alhamdulillah.
Kana nufin dai wato dai a taƙaice dai Aisha da Khalid sun sha nono ɗaya kenan.
Kwarai kuwa.
Kaga a musulunci ma babu aure tsakanin su.
Kwarai kuwa, tare suka sha, alhamdulillah wallahi.
Kaga magana aure ma babu shi a cikin musulunci a tsakanin.
Ba aure, sai dan mutum jahili ne ko ya ɓoye gaskiya.
Alhamdulillah. Amma na ji daɗin wannan magana, alhamdulillah.
Yawwa.
Ƙarya ta riga ta ƙare.
Ƙarya ta ƙare.
Ai ƙarya Khalid ta ƙare. Duk wani cika baki da ike ina wani tunkana ina wani waye, wato ina da wata manufa. A ɓoye shi yasa aka kawo Aisha gidan nasu.
Wallahi.
To ƙaryarsu ta ƙare.
Har wani tinƙaho yake na wai na ɗauki nauyin karatun ta. Yana cewa wai ai ni na ɗauki nauyin ciyarwar ta, shayarwar ta, na ɗauko ta na kawo ta a gidanmu. Ashe duk ba dan Allah i ba, ashe da wata manufa.
Kai, mun gode wallahi Allah, kin gani ba mu dama haƙuri yana da rana.
To yanzu ƙarya ta ƙare.
Ai duk-
Bori ya karbo ka, wallahi ƙarya ta ƙare.
Ai a banza.
Wallahi umma, alhamdulillah mu.
Yana da wani mugun manufa.
Ashe akwai manufa umma. Wallahi umma da manufa ashe i wannan abin. To gashi manufar ta ƙare. Zai gane ba dan Allah i ba.
Ai yanzu ma shikenan. Aisha ta zama taka Hamid, ka kwantar da hankali.
Da gida gida ma ku ce musu komai ba kawai.
Zo mu je mu gaya wa duniya. Zo mu je mu gaya wa
Bishi ku je duk kowa ma iji. Ai magana aure ma babu tsakanin Khalid da Aisha. Ai kunya ta zama tasu da Aisha ma mama Aisha da take daure ƙarya gindi. Ai duk sun ji kunya. Ai in Allah ya.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Lafiya kalau, ya gida?
Lafiya kalau.
Madalla, ya mutan gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Ina anti?
Wallahi gashi ka makaro, yanzu yanzun nan ta fita ta tafi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na so a ce tana nan wallahi. Sako ne a bakina nake so in gaya mata.
Lafiya?
Sako ne muhimmi nake so in gaya mata.
Da ka faɗa min saƙon, idan ta zo sai in faɗa mata.
Eh, to saƙon sai dai in gaya miki a gurguje saboda sauri nake in je in yaɗa shi jama'a su sani. Sai in gaya miki, in ta zo sai ki gaya mata, amma ni ma zan dawo in zo in gaya mata saboda waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ko ba haka ba? Tsakanin Khalid da Aisha an yi bincike, malamai sun yi bincike, an yi karatuttuka a kai, da an yi karatu an gane cewa babu aure a tsakaninsu, akwai shayarwa ta shiga tsakani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin babu aure?
Eh, ba aure. Kin san an ce idan aka shayar, malamai sun faɗa, idan aka shayar da mutum, mace uwa ɗaya ta riga ta shayar da mutane ko ba ita ta haife su ba, babu aure a tsakaninsu. Shine wannan dalili. Saboda haka tsakanin Khalid da Aisha babu aure a tsakani. Wannan abin ne, amma bari in ji a gurguje, zan dawo in zo in same ta in gaya mata.
To don Allah, dama abin da nake so in sanar da kai. Namiji baya shigowa cikin gidan nan in ba ɗan uwanta ba. Idan ka zo ka dinga tsayawa a waje.
Ba komai, sai in tsaya a haraba. Inda za ta fito in gaya mata wannan saƙon, sai in tsaya a harabar. Bari in sauri in je.
Kai kuwa aka ka jiyo wannan labarin mara daɗi haka?
Wannan al'amari ba ɓoyayyen al'amari ba ne, kuma ni da na ji ɗan kishin kishin ɗin zancen, na je na samo a inda tushen zancen ike, sai ne wa Allah godiya. Saboda shi irin wannan al'amari kamar da cin amana a tsakanin Khalid da Ahmad. Ya ɗauko ta ya kawo ta gidan iyayensa a matsayinsa na uwarta, kamar ya taimaka mata, ya ji kan mareniya, kamar jin kan mareniya eh, kuma sai i dawo daga baya ya shigar da soyayya ya ce yana son ta. To kin ga wannan abun kaman ya san wancan abun itaki. To shine da na ji wannan abun nace to da in bar shi ko in je in gaya musu in ce kar ai aure tsakanin Khalid da Aisha, akwai wata shayarwa da ta shiga tsakani. Sai nace to bari in fara zuwa duniya in gaya wa jama'a tukunna, idan zancen ya dinga yawo a gari kowa isa ne, to sannan ya dawo kunnen su, sannan ba yadda za su yi, dole su fito su faɗi gaskiya, ko ita mahaifiyar ta ji tsoron Allah ta fito ta faɗi gaskiya, akwai shayarwa babu aure. Kin ga za ta koma wajen Ahmad kenan.
Kai kana tabbacin cewar hakan ya faru?
Ai ba aure, an yi bincike, ya shayar da ita. Idan mahaifiyar tasa za ta faɗi gaskiya, akwai shayarwa tsakani, babu aure.
Kai dai ko dan dai Ahmad dai abokinka ne shi yasa.
Ban yi amfani da dangantaka tara take tsakanina da Ahmad ta abota ba. Wannan abun kuma ko akwai wannan dangantakar, ai tunda kaman an shigo masa da wani abu soke ba dan yanayin rasuwa ko yanayin gari ko yanayi da ake ciki ba, da tuna auren su bai riga ya kan kama ma an wuce gurin ba, amma ya zo ya shigo da soyayyarsa aka ture duk abin da aka san ya kai mata aka miyar. Kin ga ya kaman abun tutse ne. To mu gara da aka yunwa halin kowa ya fito, wallahi gara da aka yunwa.
Gaskiya mu dai ba mu yarda da wannan ba. Gaskiya dan sai mun yi bincike tukuna mun gano gaskiya a al'amari.
Wannan abun ma ya faru tabbatacce ne, kawai ki je ki nazari ki addu'a, mu haka yayi wannan abun yayi alhamdulillah.
Haka dai ka ce, mu dai kam sai mun ga abin da ya ture ma buzu naɗi tukunna. To, dama wannan maganar da gaske ne? Ta, yanzu an raba Khalid da Aisha kenan? Allah ya kiyaye.
Lala bai gida.
Wai ya na ga ka je ka da ita kuma haka.
Ai tunda na tafi take wani ci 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 ci, shi yasa na ce to bari in dama da ita magana.
Eh to ka san a wannan abu. Eh, ina tunanin tana ake samun likin ɗinta. Eh to amma ba wannan ba.
Likin take ko? Eh.
Ka san me ya kamata ni?
Me faru?
Ka bar min motar nan zuwa gobe. In gobe ka zo insha Allah wace normal.
Zuwa gobe? Sha'ani ba na son abin da ai ta zuwa je ka da je ka da je ka dawo. Shi isa wallahi.
A'a ni fa ban so daman ka tafi da ita ba ɗazun nan.
Ba matsala kake gani?
Insha Allah. Sai yadda ga ma na yi a can.
Aha.
Na ɗan tsaya ne na ɗan taɓa wancan motar ne. Sai kuma na ji wani abu. Wai a ce ina nan bayan mu. Eh akwai wata yarinya da aka yi wani gidan Scarlett mawaƙin nan.
Eh, ɗan riƙo ce a gida.
Lalle sun dage sai sun haɗa su aure da ita. Kuma da aka yi bincike a shi ma da shayarwa tsakaninsu.
Kuma za su yi abu a jahilci. Ai ya kamata a tsaya a nutsa, a tsaya a duba.
Ita mahaifiyarta su ya kamata faɗi gaskiya.
Sai ta kamata ta tsaya ta yi wannan, in ba ka ba su yi abu cikin jahilci sai ka ce ba ilimi.
Ka san mutane kowa kowane mutum akwai yanayin sarransa. Ba wannan ba. Yanzu ka ban mu motar nan ɗin.
To bari in baka kiɗin dan Allah da Annabi a daure a duba a wannan, ba na son abin da ya ta je kaka da matsala da sauransu.
Amma kakka damu. Zan yi ƙoƙari yayi.
To shikenan, ba matsala. Godiya nake, bari in fitar din sai mun yi magana. Okay, na gode.
Ah, me ne na ganka ka shigo haka a firgice, me ya faru?
Haba amma, daga waje nake fa. Duk inda na je in na wuce a waje dariya ake mun, duk inda na wuce ana mun dariya. Ni ban san me dalili ba, sai yanzu nake jin wai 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 ana gaya min cewa wai yarinyar da nake so Aisha da aka ta gidan nake son aura, wai kin shayar da ita. To ni kawai in ma gaskiya ni magana nake so, ni kawai gaskiyar lamari nake so, kawai ni ki ga min ni mai gaskiyar lamari.
A'a, kaga lokacin da baba ta bata da lafiya. Da dadewa na ga idan na bata yarinyar za ta wala ƙarshen ta, ita kanta yarinyar tana iya mutuwa, shine na ɗauko ta na riƙe ta. Amma kuma ba Aisha ba ne, yadda ɗin cance da ta rasu. Yasu ce. To ma Aishan yaushe Aishan kwanan nan ta kusa da ƙarshe? Eh? Kaga ka fita hanyar magana mutane, mutane da zarar sun ga abin arziki zai wakana ma mutum sai su kawo hasada da bakin ciki akai. Ina ruwansu da wannan maganan? Ni ina ruwansu banda gulma da kini bibi. Eh? In za ka rabu da maganar mutane, ka rabu da maganar mutane, kana ji na ko?
Amma ba haka ba ne ai. Ai dole ne, ai dole ne raina ɓaci. Ina jin irin wannan maganganun da ake faɗa. Ai dole yana ɓaci ai.
To ai ko dole da maka, ai wannan ba wani maganan ji ba ne. Sai ka zo ka same ni, me wani zaka daga ma kanka hankali? Dan Allah ka wuce mu tafi dan Allah.
Tashi akar makallahu a gaya mata.
Salamu alaikum. Eh, ba shi ba ne. Wannan Malam Ino ne yake magana. Eh, dangane da abin da ya shafi ɗaurin aure da za a haɗa, imma dai ɗanki ne ko ƴarki ce za ku yi wannan auren. To wannan auren fa bai inganta a musulunci ba.
Yawwa.
Dalili shi ɗanki ko ƴarki sun sha nono ɗaya da wanda za ku haɗa auren. Saboda haka ba daidai ba ne. Lalle wannan aure a dakatar da shi. A'a, ni dai iya abin da shari'a ta faɗa shi na gaya miki. Saboda haka a dakatar da wannan aure. Salamu alaikum.
Yawwa.
To Hajiya kin yi shiru, ke baki ce komai ba kuma kin sun kui da kai Hajiya, menene ke faruwa ne?
Wato abin da ya sa na kira ku shi Khalid, malamai sun kira ni sun mun nasiha, kuma na zauna na yi tunani sosai mai tsawo. Na gane cewa kai da Aisha ba aure tsakaninku, ba don kuma ba Aisha ce na tuna na shayar.
Haba Hajiya. Ai tun wuri ya dace ki gaya mana wannan magana din. Sai yanzu kuma ke karki manta fa na zo na same ki. Na ce miki Hajiya ga abin da yake faruwa a waje, kika ce min ba ita bace.
Eh, ita ce na shayar lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya. Saboda haka ba za mu bi son zuciya mu saba ma Allah ba akan abin da ya ce. In je in ɓoye wannan magana in kwanta akan kabari na in kasa bacci, in kasa zama ba.
Mama ni fa kika
Ba zai yi ba, garan gaya muku gaskiya.
Mama ta nake anti kika ce ba ni ba.
Ai na yi bincike ne ni kaina sosai, na duba na duba, na zauna na yi tunani mai zurfi, na gane cewan ke ce. Saboda haka ki je ki auri wancan da yake son ki da aure, shi kuma Khalid ya je nemi wancan da yake so ya aura ya aura.
Kuma kin san fa me illa su Hajiya, sai da so ya kama mu tsakanin da yarinyar nan sannan za a raba mu. Haba.
To ai shi so ɗin nan shiga yake, tun da ya shiga kuma kana da yadda za ka yi ka cire shi. Tun da ya riga ya shiga ai sai ka cire. Kar ka manta
Amma mama me yasa ba a faɗa tun da farko ba sai yanzu kuma?
ba faɗa tun daga farko ba, ni ma na ba bincike aka tsaya ake ba, ai dole aure sai da bincike. Za ta tashi ai aure ne haka nan gaba gadi, ai ba zai yiwu ba. Kuma kar ka manta mu musulmai ne ba kafirai ba, kuma ba za mu yi abin da zai saba ma addinin musulunci ba. Dan me muna matsayin musulmai ga ka'ida ga gaskiya sannan mu je mu saba mu ce wai mu bi son zuciya, to wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu na riga na gane gaskiyan cewa ita aka shayar, saboda haka ba aure tsakaninka da ita, sai dai ka je ka nemi wata matan ka aura, ke ma ki je ki nemi wani mijin ki aura. Na je
Hajiya tun wuri
Ba
gaya miki.
nace na zo na same ki nace miki sai ki gaya mu.
mama dai.
Na gaya maka lokacin ban fahimta ba, yanzu ne na gane, na bincika, ni ma na gane cewa lallai Aisha ce, shi yasa. Saboda haka haƙuri za ku yi.
Hajiya gaskiya
Ke haƙuri za ki kawai ki wuce mu tafi, mu ce mu tafi ɗaki.
gaskiya akwai matsala wallahi.
Wuce mu je mu je mu je mu je mu je.
Allah. Allah. Gaskiya Hajiya wallahi da matsala. Na rantse da Allah sai dai ayi haƙuri. Amma sai da aka bari soyayya ta shige ni sannan wal araba ni da ita. Wanda ma ki koma ki tunani kai wallahi ba ki shayar da ita ba.
Albarka. Assalamu alaikum.
Dole sai na gaisa da kai?
Ashe kuma haka abu ya faru.
Na me?
Allah ya kiyaye zuwa ne daman jalanta maka, Allah ya kiyaye gaba.
Na munafunci?
Ba munafunci ba ne, zuwa ne kawai jalanta maka a matsayin dai muna tare kawai.
To in ba munafunci ba me kaka?
Shine dai kawai dai Allah dai ya kiyaye gaba kawai.
To ba na buƙata kuma ka fita ka bar gidan nan.
Zan fita.
In dai ba da kuɗin tsoho aka sai gidan ba, ka bar gidan. Fita.
Na bar ka lafiya.
Kuma yanda ban aure ta ba wallahi ba za ka aure ta ba.